Buƙatan ainihin haɗuwa da Allah don ya samu wannan rahamar. To sai Allah ya ce a daidai wannan lokacin Allah ma yana buƙatan zuwansa don ya bashi rahama. To haka kuma wanda shi ya ga aksin haka, to zai zamo baya son zuwa, bai son haɗuwa da Allah, saboda ya hango inda zai shiga, ya yi mummunan aiki. To a daidai lokacin da bai son ya haɗu da Allah, a lokacin Allah kuma bai son ya bashi rahamarsa shi kuma. Shine ma'anan maganan. Haka Imamun Nawawi ya fassara ta. Mun fahimci ko? Amma in baka fahimta ba, ka fahimci zahirin larabcin, zaka cewa wanda yake son mutuwa Allah yana son ya kashe shi, wanda baya son mutuwa Allah baya son ya kashe shi. Haka zaka ɗauka ko? To hadisi Ubadatu ibn Samit anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, yace: man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. Wanda yake kwaɗayi, yake son ya haɗu da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wato wanda yake son ya haɗu da Allah, Allah ma yana son ya haɗa shi da rahamarsa. Wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Wanda bai son haɗuwa da Allah, Allah ma bai son haɗuwa da shi. Wato wanda bai son ya haɗu da Allah, to Allah bai son ba shi rahamarsa. An gane ai? Imam Bukhari ya fitar da wannan Kitabun Raqa'iq, haka ko? Babu man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. Sai ya ce hadisi na biyu, hadisu Abi Musa anin Nabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce: man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Wannan wancan ruwayan farko ita ce ta Ubadatu dan Samit, wannan kuma ta Abu Musa al-Ashari, duka lafuzan ɗaya ne. Haka ne ko? Yawwa. Shi ma a Kitabun Raqa'iq, babu man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. To Allah ya sanya mu cikin wanda za su zamanto suna son haɗuwa da Allah. Babu fadli zikiri wa du'a'i wa takribu ila Allah ta'ala. Babin da ke bayani akan falalan zikiri da kuma addu'a da kuma ne yin ayyuka da za su kusantar da mutum ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mun yi bayanin zikiri a baya. Akwai zikiri na zuciya, akwai zikirin zuciya, akwai kuma zikirin harce. Na zuciya shine tunani da ayyukan Allah, sai ka gane matsayin Allah, sai ka dinga ganin girman Allah. Ka dubi halittan sama da abin da ke ciki, ka dubi halittan ƙasa da abin da ke ciki, ka dubi halittan bayan Allah, ka kalli mutane, ka zo ka zauna ka ga kiyashi, ka ga ɗan ƙanƙani da shi, amma yadda kake rayuwa haka ke rayuwa, yana ci, yana sha, yana jima'i, yana jin yunwa, yana ƙoshi. To kaga wannan zai sa ka san ikon Allah. Ka kalli tsuntsu ya tashi, kai baka iya tashi. To wannan irin tunanin don ka ga girman Allah, don ka bauta wa Allah, shine ma'anan zikirin zuciya, tafakkur fil kalbi. Sannan akwai zikiri kuma na harce, wanda za ka dinga subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah, da duk kalmomi ko karatun Alkur'ani da kalmomi na ainihin girmama Allah da yabon Allah da godiya wa Allah, su kuma ka yawaita ambaton Allah a harce. To in ka haɗa wannan, shine za ka ɗauki siffar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa zakirina Allah wa zakirati, ko kuma ayoyi ma sun zo da haka, masu ambaton Allah da yawa da masu ambaton Allah maza da mata da yawa. To in ka zama kullum harshenka kana ambaton Allah, sai ka shiga ciki. To kenan yana nuna mana cewa akan haɗa ambato da kuma tunanin zuci. To in sun haɗu, zikirinka ya cika. Amma in kana zikiri, zuciyarka kuma ba ta kallon abin da kake ambaton, to za ka samu lada, amma tana da naƙasa, ba ta kai darajan kana zikiri kana ambato ba. Na wata an gane. Kana cewa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, a lokacin da kake faɗin wa'annan kalmomin, Kana tuna irin ayyukan Allah, kaga Allah ya tsarkaka da yayi kaza ba mai iya yi sa. Lokacin da kake faɗin subhanallah, lokacin da kake faɗin alhamdulillah, kana tuna ni'imomin da Allah ya maka. Allah ya maka gani, ya maka ji, wani bai da shi, kana da kaza wani bai da shi, kana da lafiya wani bai da lafiya, kana alhamdulillah, kaga kana godiya, to ka haɗa kenan. Amma subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, kaga kana faɗi kawai fa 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 fa, ko kuma an ce a yi 100 irin wanda ake ba da adadi na safe ko na yamma, la ilaha illallah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay, kana tunanin ka gama za ka yi kaza, za ka yi kaza, kaga kana faɗan amma zuciyarka ba ta kan kalma. Ina ta gane. To zikirinka yayi amma bai kai lada da darajan da lokacin da kake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kana kuma tuna Allah game da ikonsa da aikinsa da ni'imomin da ya maka. Mun fahimci wannan ko? To sai yin addu'a. Na yi alkawari ma zan zo da littafi ko? Ga shaidan ya mantar da ni. Wato daga cikin ƙa'idodi na addu'a, ka yi addu'a Allah ya karɓa, ana son ya zamanto ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi ya zamo abincinka da suturanka da abin shanka ya zamo halal ne. Kar ka sa tufafin haram ko abincin haram, yana daga cikin abin da yake sa in kai addu'a ba za a karɓa ba. Cin halal yana daga cikin abin da yake sa a karɓi addu'ar mutum. Yin yaƙini da Allah yana daga ciki. Yaƙini shine ka yi addu'a kana sa ma ranka lallai Allah ya karɓa. Kar ka yi addu'a kana cewa to